Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dakta Mai Godiya. To a yau insha Allah Rabbi za mu ci gaba da bayanai akan matsaloli da suke damun al'umma, musamman abubuwan da suka shafi jinnu ko sihiru ko maita da sauransu. So na farko dai, yau zan amsa wata tambaya waɗanda masu sauraro suka yi min ita kuma suke neman mafita a kai, musamman mafi yawan tambayan nan daga 'yan uwa mata. So alhamdulillah, bayan dogon nazari da bincike muka ga ya dace lallai mu yo cikakken bayani da yadda za a yi su fahimci suna da matsala da sauransu. So mai tambaya tana cewa, "Don Allah malam, ina so ka yi mun bayanin yadda zan gane sihiri. Shin ina da sihiri ko kuma an min sihiri?" To alhamdulillah, wannan tambaya tambaya ce mai amfani gaba ɗaya, yadda su mata za su fahimci, ba ma mata kaɗai ba, kowa da kowa zai iya fahimtan alama na sihiri. Shin ko kuma sihirin yana da alaƙa da maita ko ƙulumboto ko wani abu makamancin haka? To alhamdulillah, maganan sihiri magana ce wani abu da ke ba da wahala kai tsaye wajen bayanin shi, wanda yake ba tare da a ce an duba ko wani abu ba. So amma akwai alamomi da ka iya fahimta cewa lallai akwai sihiri ko babu. To farko dai abin da malam yake so ya nuna mana a nan, ha kawai ba za ka waye gari ba ka ce an yi maka sihiri, ko kuma kana zaune da wani, ko don kuna kasuwanci, ko kuma kina zaune da abokiyar zamanki ki ce ai ta miki sihiri, muddin ba wani abu ya bayyana na sihirin ba. Sannan ma idan ya bayyana, farko ba ma ƙoƙarin a ce ka gaskantar da shi, domin Bahaushe wata magana ya ce tsafi gaskiyan mai shi. To gaskiya ne, idan har ka yarda da shi zai fi tasiri tattare da kai. Abinda muke so mu nuna a nan, mutane kada su yaudari kansu kuma su dinga ganin cewa ai kowa na musu sihiri, ko an ce musu ai wani ko wani ya duba ko wani ya yi kaza ya yi kaza. Wannan ba daidai ba ne, har a musulunce ma ya saba wa ƙa'ida. Ma'ana an ce ka kyautata wa kowa zato, kada ka yi mummunan zato ga wanda kake tare da shi, kishiya ce, abokin kasuwanci ne, abokin zamanka ne, ka yi wa kowa kyakkyawan zato, mana ka zauna da zuciya mai kyau da kowa. Farko amma akwai alamomi da suke bayyana hakan. Ta iya yiwuwa a samu grudges, mutum ya fito ya furta, kuma an san cewa lallai wannan mutumin yana da rauni tun daga aƙidarsa, zai iya aikata komai don ya cimma burinsa, irin ya tabbatar da cewa sai ya maka wani abu. To wannan a iya tunanin cewa wala Allah zai iya aikatawa. Akwai kuma wanda faɗa kawai zai yi, ba zai aikata ba, kuma wannan faɗan shi ma ba shi da kyau addini a ƙa'idance. Muna ganewa. Sannan na biyu, ana iya yin sihiri ɓangare da dama, shi yasa muka ce yana da wuya wajen tantancewa: ɓangaren kasuwancinka, ɓangaren zamantakewan gidan miji, ɓangaren ma'amalarka, ɓangaren duk wani abu, ɓangaren lafiyarka. To kuma me kake? Na farko akwai jaraba da Allah subhanahu wataala yake kawowa, wacce ita ce a gaba. Jarabawa da Allah zai kawo ma ko ɓangaren kasuwancinka ba tare da an ma komai ba, kaga cewa komai ya zo ya rikice. Haka a ɓangaren zamantakewa, ta yiwu akwai abin da kike wa mijinki, kina da abokiyar zama, ba kya faranta mai da sauransu da sauransu, ba kya faranta mai, ya zo ya juya miki baya, ai ce ai shegiya ita ta sihiri, ai gashi ta daga aurota. Ba haka ba ne, duk da yana faruwa, amma kowanne muna so mu yo muku bayanansa kashi uku.
Da yadda kuma za mu fahimta bayan mun muku bayanai yanayin cewa kada ku yi wa mutane mummunan zato. Ma'ana, a nan wajen akwai sihiri da ake yi na lafiya, mafi aksari a taɓa lafiyarka. Wannan yana da alaƙa da maita. Ga alamominsa. Alama na farko, za ka yi mummunan mafarki an biyo ka, ko wasu tsuntsaye sun zo sun soke ka, ko wani abin tsoro ya soke ka, sai ka tashi kuma wannan wajen da ya soke ka akwai shi, akwai ƙara. To wannan ana sa ran cewa za a iya ɗaukan shi a matsayin sihiri, saboda ya faru a mafarki kuma gashi da ka bayyana ya bayyanar maka. Haka za ka iya mafarki a ɓangaren kasuwancinka, wani ya yi maka wasu abubuwa, shi ma haka, shi ma haka, wannan shi ma zai iya taɓa ka. Haka kuma na ƙarshe, ɓangaren kasuwanci ko kuma zamantakewa, idan har Allah ya sa abokiyar zamanki mai shige-shige ce, za ta iya zuwa kiga tana sa miki magani, physically muke magana, to wannan ma sihiri ne. To sauran kuma da aka ce fasalu ahla zikr in kuntum la ta'lamun, sai a tuntubi sauran bayanai ga ma'abota sani, insha Allahu rabbi, waɗanda ba su saba wa kitabu wa sunna ba, ba su saba wa koyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za su yi bayanai akai kuma a fahimta kuma su ba da magani. To ga fa'ida a nan. Mun yi muku bayanai cewa duk abin da muka gaya muku, to za mu ba ku fa'ida kafin ku tuntube mu domin ƙarin bayani. Farko, idan kana tunanin an yi maka sihiri, to akwai ayatul ibtalus sihir na cikin Alkur'ani, ana amfani da su gaba ɗaya. A samu ganyen magarya, sannan a dake shi, sannan a dinga zuba shi a sha, a yi wanka. Wayannan ayoyin a yi rukansu su ma a sha su. Za a iya kuma shafe jiki da su idan har da tsarki. Shi kuma ganyen magaryan a samu ruwa a zuba shi, a samu ruwa a zuba shi a yi wanka. To daga naku Malam Abubakar Mai Godiya. Kar a manta da sharing da subscribing. Idan wannan shine farkon ka shigowa wannan channel, to kai ƙoƙari ka danna kararrawa da subscribing domin samun dukkanin wasu fa'idodi da muka sake, insha Allah rabbi, akan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.